Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin littafin mu mai suna Dr. Musin, wanda shahararriyar marubuciyar nan ta wallafa, wato Autar Arewa, wanda kuma ni ce dai Autar Arewa na ɗauki nauyin kawo maku shi. Kada ku manta ku danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Ya saka hannun shi cikin hijab ɗinta yana neman tuge mata gashi. Cikin zafin nama Faruk ya riƙe hannun shi yana yi mashi alamar ya haƙuri da ido. Sorry sir, sojan mu, cewar Jabir da yake matsowa kusa da su. Ita dai Siyama har zuwa wannan lokacin tana jikin Faruk ta yi lamo, tana faman raba idanu saboda tsabar kaɗuwa da ɗiyan cikinta suka yi. Ji take kaman za ta saki fitsari. A hankali ya cire hannun shi daga saman gashinta. Daman ko hula bata saka ba, sai ɗaura shi da ta yi da rubon. A hankali ta ƙara sauke ajiyar zuciya jin yadda kanta yake wani zogi kamar ta ji rauni a wurin. Duk abin da suke yi kaka tana kallon su amma bata tanka su ba. Tsan Faruk ya miƙar da ita tsaye suka nufi hanyar fita daga falon. Kaka bata hana su ba, sai bin su ta yi da ido har suka fice daga falon. Cikin gajiya da jin bacci Muhsin ya zauna saman doguwar kujera yana lumshe idon shi saboda wani zafi da ya ji suna yi mai. Duban kaka yayi, ganin ta ƙi cewa komai yasa shi ma ya shiru yana faman danna wayar shi. Jabir ne ya miƙe yana cewa, "Yaya, zan wuce wurin Aliyu. Saƙon ɗinkunan nan za mu anso." To kawai ya ce ba tare da ya ɗago kansa ba, yana ci gaba da danna wayarsa. Bayan ficewar Jabir, kaka ta kurɓi tea ɗin da yake cikin kwaf a gabanta, tana ƙara kallon jikan nata, a ranta ta ce, "Muskili kafin munafiki ban haushi." A hankali ta juyo, muryar shi yana cewa, "Giran ni ki bani fura na sha, ban yi break ba." Still kan shi na screen ɗin wayar shi. Shiru ta yi kamar bata ji me ya ce ba. Tana ƙoƙarin danna remote domin kamo tashar Sunna TV. Cikin mutuwar jiki ya miƙe, bakin firij ɗin ya nufa. Furar ya ɗauko ya dawo mazaunin shi. Cikin ƙaramin kwaf ya tsiyaye furar kafin ya fara kurɓa yana latsa waya, ga dukkan alamu chat ne yake yi. Siyama tun da suka fita ta saka ma yaya Faruk kuka, ita kanta ciwo yake kamar zai fita. Haka yayi ta famar rarrashin ta har suka ƙaraso bakin fat ɗin Uncle Yusuf. A falon suka riske Anti Hajara tana goge-goge. Ganin yadda suka shigo tana aikin kuka yasa ta nufo su tana tambayar, "Kai Faruk, lafiya? Me ya faru haka? Ko wani ne ba lafiya?" Sai da ya kwantar da ita kafin ya labarta mata abin da ya faru. Bata yi mamaki ba, dan ta san a da can ma idan suka haɗu to sai ya ce ga laifin da ta yi masa. Ba sa jituwa, musamman yadda shi Faruk ya ƙara shagwaɓa ta, don Siyama akwai tilin tsiwa da rashin ji. Ta da ita zaune ta yi, bayan ta cire mata hijab ɗin ta fara duba kan nata don ganin ko ya yi mata rauni. Da sauri na zaro idona saboda tsabar kaɗuwa da na yi ganin yarinya ƙarama da wannan uban gashin irin na Laraba. Kai, Allah ya yi halitta a nan. Sosai Anty Hajara ta duba amma babu wani rauni a wurin. Kawai tana jin zafi ne saboda an taɓa kan ne. Aikin ga maganin wanda baya son kitso kenan. Ka ganta nan, ko jiya sai da na yi fama da ita akan ta tsaya na yi mata ko da kalaba ne, amma ta ƙiya. Cewar Anty Hajara tana kai dubanta inda Faruk yake tsaye. Murmushi yana kallon yadda Siyama take famar rintsa ido saboda ita a rayuwarta ta tsani ta ji an taɓa mata kai. Wannan shine yasa ko kitso ba ta yadda a yi mata. Ficewa ya daga falo yana cewa, "An jima da yamma ki shirya, za mu je cikin gari a anso ɗinkunan ku." Can ƙasan makoshinta ta amsa da to, tana mayar da kanta bisa jikin filan kujera. Shi ko tuni ya fice daga faɗin, ita ma Anty Hajara ci gaba ta yi da ayyukanta. Dr. Musin tun bayan da ya ƙarasa shan furar, ganin kaka ta ƙi kula shi yasa ya shige ɗakinta ya yi kwanciyar shi, ko jakar kayan shi tana cikin mota ya baro ta. A Sudan kuwa Laila ce take faman kuka. Ummi sai aikin rarrashinta take yi, amma fur yarinyar ta ƙi ta tsagaita kukan da take yi. Cikin harshen Larabci take ce ma yarinyar, "Ki yi haƙuri Laila, na fi tunanin yayan naki bacci yake, na san idan har ya ga kiranki ba zai ki ɗauka ba. Bari mu ga zuwa jimawa, idan lokacin sallah yayi na san zaki tashi, zai kira ki." Daga haka ta yi ta rarrashin yarinya har dai ta samu ta yi bacci kafin ta gyara mata kwanciyarta, ita ma ta fice daga ɗakin. A ranta tana tunanin me ya hana son pick ɗin call ɗinta. Cikin wannan tunanin ta ci gaba da ayyukanta tana addu'ar Allah ya sa ba wani abin ne ya samu Siyama ba. Dr. Musin ko tun baccin da ya ɗauke shi akan gadon na kaka shine bai farka ba sai ƙarfe 1 saura. Kasantuwar ranar Juma'a ne har an fara kiran sallar farko a masallacin cikin estate ɗin nasu. Da addu'a bakin shi ya sauko daga saman gadon. Wayar shi ya ɗauko Da take saman ƙaramar durowa da ke gefen gadon. Ganin irin miss call ɗin da aka yi mashi ya sa ya fara dubawa. Da na ummin shi ya fara cin karo har kusan guda shida. Ta ƙara kiran shi. Cikin azama ya fara kiranta, jin ta ɗaga ya sa shi sauke ajiyar zuciya. Cikin yaren Larabci ya ce, "Afuwan Ummi, lokacin da kika kira ina bacci. Kuma yanzu lokacin sallah yayi, amma da zarar na dawo zan kira ki." Cikin farin cikin jin muryar ɗan nata ta amsa da, "To sai ka dawo." Dama Laila ce take son yin magana da Siyama. Shi ne da ta ji ba ka ɗaga ba ta yi ta faman kuka kafin ta yi bacci. "Allah sarki ƙanwata. Ta yi haƙuri, da zarar na dawo zan haɗa ta da ita," cewar Muhsin. Da haka ya katse kiran. Cikin sauri ya fito ganin kaka bata nan ya wuce fat ɗin shi don ya yi shirin zuwa masallaci. Ƙarfe 1 da mintuna samari da 'yan mata, manya da yara da dattawa suka fara fitowa daga gidajensu don zuwa masallaci. Cikin shirinsu na sallar Juma'a, kasancewar akwai tazara tsakanin gidajensu da estate ɗin, saboda shi yana kusa da Islamiyya cikin gate na farko kenan, shi yasa wasunsu suke hawa motoci, wasu kuma mashina ɗin roba-roba. Manya ne suka fita kowa a ƙafa, kama daga iyaye maza da mata. Da ƙyar Siyama ta yarda ta shirya suka nufi masallaci ita da Anta Hajara, don Uncle Yusuf tuni sun yi gaba shi da su Uncle Muhammad da Uncle Ahmad da sauran 'yan uwan shi. Kasancewar ba su hawa mota sukan taka da ƙafarsu. Haka su ma su Faruk, Jabir, Aliyu da sauran samarin gidan wanda aƙalla yawansu ya haura 10 suka nufi masallacin. Bayan ficewarsu da kaɗan su ma 'yan matan suka taho cikin shirin kamala da manyan hijab ɗinsu har ƙasa. Layin su Amira ne a gaba, ita da Safna, Hindatu, Zinat sai Ruqayya. A gefen ɓarin daman su layin bayan su ko su Halimatu ne da Fatima, Khadija sai Aminatu. Duk da suka taho ba wacce ta yi magana. Wasu tasbaha suke jawa, wasu su kuwa waya suke faman latsawa. Daga bayan su Anta Hajara ita menene nan? Daga bayan su Anta Hajara da Siyama su ne tafai suna halala da salati tare da addu'o'i yayin zuwa masallaci. Dr. Muhsin shi ne ƙarshen fitowa daga gidan. Ganin lokaci yana ƙara tafiya ya sa ya doshi parking lot don shiga mota. Oh, masha Allah shine kalmar da na furta lokacin da na ga wannan kyakkyawar halitta. Tamkar Balarabe sak haka ya koma saboda irin shigar da ya yi. Ta fito da ainihin surar shi ta cikakkun Larabawa. Farar jallabiya ce saka mai dogon hannu da links. Kasancewar shi fari ya sa ta ƙara haska fatar jikin shi. Sai farin hirami da ya ɗora saman kanshi da baƙin abu irin na Larabawa mai kyau. An yi ɗinkin shi da golden ɗin zare a saman hiramin. Black ɗin takalmi ne ya saka flat irin mai gidan yatsa. Turaren Arabian Oud ne ya fesa, sai tashin ƙanshi yake yi. Sosai na ware idona akan shi ganin yadda kamannin shi da Siyama suka ƙara bayyana ƙarara, sai dai ya fita cikar fuska kasancewar shi shine babba. Ikon Allah, yau ga Balarabe a ƙasar Hausawa. Cikin takun shi mai cike da natsuwa ya fara takawa zuwa inda ake ajiye motoci, sai da ya addu'a kafin ya shiga. A slow ya fara tuƙin, masu gadin gate suka wangale mai gate ya fito. Tun daga nesa yake hango masu tafiya zuwa masallacin, maza da mata, wanda mafi yawansu duk suna da ababen hawa, sai dai suna ra'ayin tafiyar ƙasa ne. Har ya ɗan gota kaɗan ya ga Anta Hajara ta riƙo hannunta suna tafiya. A hankali ya yi ribas yana dawowa baya. Ta saitinsu ya tsaya kafin ya sauke glass ɗin ta bayan side ba tare da ya yi magana ba. Ita ko sarai ta gane shi. Sai da suka zo saitin shi, ganin Anta Hajara na ƙoƙarin tsayawa ya sa ta ƙwace hannunta ta yi saurin yin gaba, don ita kan bata ra'ayin sake ganin fuskar wannan ɗan barikin. Har sai da Anta Hajara ta shiga bayan motar kafin ta ankare da basa tare da Siyama. Shi ma bai damu ba, ganin yadda ta wuce ya ja motar shi ya yi gaba. Da haka duk suka hallara a cikin masallacin, kasancewar ɓangaren maza da daban na mata daban. Hakan ya sa akwai shinge a tsakaninsu har suka idar da sallar Juma'a Anta Hajara bata ce da ita komai ba. Bayan huɗuba mai ratsa jiki da suka sha. A ƙa'ida idan an idar da sallah akwai gaishe-gaishe da ake yi kafin kowa ya wuce gidan shi. Yau ma hakan ce ta kasance, ita dai Siyama har gajiya ta yi, ga yunwa ta fara ji. Cikin wurga ido irin na marasa gaskiya ta kamo hannun Khadija tana cewa, "Ke zo mu tafi, ni dai wallahi na gaji." Gaba suka yi suna taɓa hira kafin suka ga su ma sauran sun taho. ‘Yan mata da samarin kuwa da faɗin mama suka yi matsinke. A nan aka yi ta fito da abinci kowa ya fara ci. Sai a lokacin Siyama da Khadija suka shigo. Ganin kowa ya kama abinci ya sa ta yi saurin cire hijab ɗinta tana cewa, "Ni ku matsa man na zauna," tana ture Fatima. Sanin masifar ta yasa ta yi saurin matsa mata ta saka cokalinta. Duk sun yi shiru, baka jin ƙaran komai sai na cokula. Bayan sun idar suka kora da lemuka masu sanyi.
Hindatu ce ta kalle su one by one ta saka dariya tana cewa, "Kaji 'yan samari, an ji girki mai daɗi, kowa ya yi mit sai kwasar gara ake yi." Tana kallon su Jabir da suke gefe ɗaya suna cin abinci. Cikin daka tsawa ya faru ya ce, "Idan baki rufe mana baki ba, wallahi yanzu zaki ci na jaki." Tun kafin ya rufe bakin shi ta miƙe tsam ta wuce ɗakin su. Tana faman gimtse dariya take son kubce mata. Bayan sun idar da cin abincin, wasu suka fito suka yi waje, wasu su ko hira suka yi ci gaba da yi akan yadda family meeting ɗinsu zai kasance a gobe Asabar. To masha Allah jama'a, nan muka kawo kashi na 10, sai ku tare mu cikin kashi na 11 don jin ci gaban labarin nan. Mun gode.